Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa kashi na 37. Maman Umar, ko dai in bi su ne? Shamaki ya ji wani daɗi ya rufe shi, ya ce alhamdulillah, ba shakka Hajiya ta gamsu da bebi. Maman Umar, Hajiya za ta yi min bazata ne, Allah na gode ma. Maman Umar, ko dai in bi su ne? Cikin dariya ta ce ɗan autan Hajiya, to in ka ce za ka bi su kwana nawa ne kafin ka samu biza? Kila ma har sun dawo. Ya ce akwai yadda zan yi, sai dai in ina son in bar Hajiya ta ida muradinta. Farin ciki fal zuciyarsa ya sauka a filin jirgi. Tun yana mota ya fara waya yana neman biza ta Indiya. Gaskiya gara ya bi su shi ma ya yi musu bazata domin ya kasa fassara yanayin da yake ciki. Yana shiga falon Hajiya sai ya ji gaban shi ya yanke ya faɗi. Falon ya yi masa duhu domin ganin mazaunin Hajiya ba ta nan. Juma ta fito tana yi masa sannu da zuwa. Ya amsa sannan ya ce Baba Juma, gidan wayan. Juma ta ce har ka tuna min da uwar ɗakina, takan ce Baba Juma. Ya ce ashe sun tafi Indiya. Juma ta ce a dama Hindiyar ne ƙasar waje? Shamaki ya ce eh, can ne ƙasar waje mana. Ta ce Allah ya dawo da su lafiya. Ya ce amin. Ya nufi ɗakin sa, kewar bebi yake yi aƙalla ko muryarta ya ji, amma wannan bazata da Hajiya ke son yi masa tana azabtar da shi. Ba Hajiya ba bebi, gaskiya dai ba mutum. Ya furta yana cire kaya. Ya fito falon sai zauna yana ta kiran yayinsa yana faɗin Hajiya za ta yi mishi bazata, su ma suna tsokanar cewa ya gudu domin kar ya rabu da bebi. Juma ta shigo ta same shi, uban ɗaki me za a dafa maka ne? Ya ce ba ku dafa komai ba. Ta ce mun dafa taliya, kai kuma ba layin ka bace sosai. Ya ce inda akwai kayan ciki ko wani dai farfesun a ɗumama min shi. Ta ce akwai na kaza. Ya ce to shi ma zai iya yi. Har ta juya sai ya ce mata wai ina Azima ne? Ta ce tana ciki, bari a kira ta. Har ya manta da cewa za a kira ta, sai ga ta shigo ya bi ta da kallo. Duk ta kumbura, ta yi masa sannu da zuwa ta zauna. Ya ce kin koma asibitin kuwa? Ta ce ni ban je ko ina ba. Ta tura baki. Bayan duk kun tafi ba mai kula da ni, Hajiya ma ta ɗauki wannan matar sun bar ni. Shamaki ya ɓata rai, in ba su bar ki ba ina za su da ke? Ko kuwa wani zai tsaya gadin ki ne, sannan kuma baki motsa jiki sam kamar yadda likita ya faɗa. Ta ɓata rai kamar za ta fashe da kuka, tana faɗin shi likitan da zai ce haka dan ba a jikin shi cikin yake ba. Ina zan iya wani motsa jiki? Shamaki ya ce to na ji, yanzu dai tashi ki je, bana son ki kai ga hasala ni, kar ki ɓata min farin ciki na. Ta taɓa baki sannan ta tashi ta wuce. Haka dai Shamaki ya ji gidan babu daɗi sam, fatan shi ya samu biza da wuri ya bi su. A daidai wannan lokacin Hajiya ta kalli bebi bayan likitan ya gama ɗaura mata ruwa tare da zuba magunguna a ciki, ya ce za ta samu bacci kar a tashe ta. Bebi ta ce to, ta zauna kan kujera wadda ke dab da gadon. Ta shimfiɗa tafin hannunta cikin na Hajiya ta ce Hajiya ta, Allah ya baki lafiya. Ta buɗe ido ta kalle ni, na cije leɓenta da alamu wani guri yana mata ciwo. Na ce Hajiya me yake miki ciwo? Ta buɗe ido ta kalle ni, ko ina ma ciwo yake min. Na ce sannu insha Allah zaki samu sauƙi. Can ta ce amanar me na baki? Na ce amanar duk wani wanda ke ƙarƙashin ki. Insha Allah amana ta ce Hajiya. Ta buɗe ido sun yi jajir. Ta ce ina jin bacci ne amma na kasa hamma tun jiya. Ƙila har hammar ta ƙare. Na ce zaki yi insha Allah. Ta lumshe ido, ki ci abinci fa Rabi'a. Ki sa a kawo miki abinci kin ji? Na ce to, amma ina wani cin abinci ni ko yunwar ma bana ji. Ta buɗe ido ta rufe tana ɗan cize leɓe sannan tana motsi da baki kamar salati take yi. Can kuma bacci ya kwashe ta. Likita ya shigo ya ce kar in yi wani motsi mai ƙarfi domin ta samu bacci mai kyau. Na faɗa masa ta ce ta kasa yin hamma. Ya ce kar ki damu komai zai yi daidai. Na idar da sallah ina zaune ina addu'a sai na ji motsinta. Da sauri na tashi na tafi gurinta. Ta buɗe ido ta ce zan yi sallah. Na ce to za ta iya zuwa ban ɗaki? Ta ce bari ta gwada. Muka je na riƙe ta domin jikin ba ƙarfi. Gani nake kamar ma su ne suka ɗora mata ciwon domin lafiya muka zo. Na zaunar da ita ta yi fitsari, na yi mata tsarki, na yi mata alwala, na maida ta kan gado ta kasa zama. Ta ce duk jikina duk ji take yi ta gaji, don haka a kwance ta yi sallar, haka dai barci ya kuma ɗaukar ta. Shamaki ya kasa bacci ya miƙe shiga falon Hajiya. Ya je yana shafa kujerar zamanta, har yanzu kamshin turaren ta kujerar ke yi. Ya zauna ƙasa ya ɗora kansa a saman kujerar yana faɗin ina ƙaunar ki Hajiya, Allah ya dawo min da ke lafiya. Can kuma ya tashi har ya nufi ɗakinsa, sai kuma ya fasa ya nufi nata ɗakin. Da duhu fitilar ɗakin a kashe, bai kunna ba ya nufi gadon ya laluba ya kwanta. Cikin bacci yake mafarkin ana biki a gidan, ya yi cikar ƙwari ba masaka tsinke, ga Hajiya ta caɓa ado a cikin kaya na alfarma, amma kuma shi da ƴan uwansa duk suna cikin damuwa. Ya farka ya ji ana kiran sallar farko, ya tashi ya lalubi makunna ya kunna haske, ya gauraye ɗakin ya shiga banɗaki ya ɗauro alwala. Bai san me yasa zuciyar shi duk ya ji babu daɗi ba. Ya tafi kan dandumar Hajiya da take yin sallar dare, ya tada sallar raka'a ta.
Na zauna yana tasbihi, ya jiyo za a tada sallah, ya miƙe ya nufa fita zuwa masallaci. Kamar an ce ya kalli ɗan madubin Hajiya, wayoyinta guda ukun duk suna kan madubi. Gaban shi ya faɗi, ya ce wai Hajiya manta wayoyinta ta yi ko ya abin yake? Ya sa hannu ya ɗauka ya kunna, duk suka kunnu. Amma abin al'ajabi duk ba komai, an goge komai, sannan kuma babu layukan a ciki, kamar dai ba a taɓa amfani da su ba. Jikinsa ya hau rawa, ya ajiye su, ya nufi masallaci jin ana sujjada. Suka idar ya fito da sauri, sam bai ji maganar da liman ke masa ba. Ya nufi ɗakin Hajiya ya kuma ɗaukan wayoyi. Me kuma haka ke nufi? Ya nufi ɗakin shi ya ɗauki waya ya kuma kiran duk layukan su Hajiya a kashe. Sannan ya nufi ɗakin Baby, ko ita ma ta bar wayarta. Ya duba bai ga komai ba. Ya fito ya nufi falo yana kiran wayan Maman Umar. Ta daga a firgice domin ta rasa abin da yasa ba ta da kwanciyar hankali a cikin kwanakin nan. Ko sallama bai yi ba ya ce, "Maman Umar, wayoyin Hajiya na gani duka ukun an share komai na ciki kuma babu layukan." Gaban ta ya faɗi, ta ce, "To me hakan ke nufi?" Ya ce, "Bani da wata basirar da zan gane haka." Ta ce, "Ka je ka dubo ko za ka ga sim ɗin. In zan je kai yara makaranta sai in biyo." Ya je ya duba kan gado, yana ɗaga bargo sai ga wasu takardu guda biyar. Ya kai hannu jikin shi yana ɓari, ya ɗauki guda ɗaya, ya ga an rubuta Aisha. Ya kuma ɗauko wata ya duba ya ga Maryam. Kan shi ya kulle, waye kuma masu sunan nan? Ya manta batun sunan ƴan uwansa kenan. Sai da ya kuma ɗauko wadda aka rubuta Aliyu na, sannan ya fuskanta. Ya zauna a bakin gadon ya warware takardar cikin sauri da rawar jiki ya soma karantawa kamar haka. Ɗana Aliyu, na san lokacin da zaka samu wannan takardar. Ƙasa ta jima da rufe idona ko kuma numfashina ya jima da tsayawa. Ka yafe ni Aliyu, na zaɓi in nesanta kaina daga gare ku, in auna yadda za ku ji in kuka ga na mutu a gaban ku. Na tabbatar ba za ku manta da wannan ranar ba. Ina son ka riƙe Baby da amana, duk wata damuwarka ka same ta ku tattauna. Na yaba da halayenta, ita ce matar da na sa ka saki mataye uku saboda sa ran zuwanta. Ina fata za ka ci gaba da yin dukkan wani taimako domin ɗauka taskar Allah. Na yafe maka dukkan wani laifi wanda ka yi min a cikin sani ko akasin haka. Ina so ka yafe min kuma ka ci gaba da yi mini addu'a domin ita na fi buƙata. In kun ga wayoyina to ku saka su a gadonku. A gadonku. Na goge komai na ciki na kuma zubar da layukan. Duk wata namba mai amfani na kwashe muku a cikin wani littafin. Wani ƙaramin littafi yana durowa. Sauran bayanai zaka samu a gurin matarka. Sai mun haɗu a Darussalam. Ya sa hannu a wani jirwaye wanda ya tabbatar jirwayen hawayen Hajiya ne. Ya miƙe da sauri yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganan nan ba gaskiya ba ne." Juma ya shiga kwala mata kira da ƙarfi. Da gudu Juma ta fito daga kicin, ya kama hannuwanta da ƙarfi ya jijjiga ya ce, "Wai Hajiya ce ta bar wasiyar mutuwa. Ina wayata?" Ya koma ɗakin Hajiya da gudu ya ɗauko wayar shi. Numfashinsa na fita daga ƙarfi. Ya danna lambar wayar Maman Umar. Tana ɗagawa sai kawai ya fashe da kuka. A razane ta ce, "Menene?" Ya ce, "Hajiya ta." Sai ya saki wayar kawai ya zube gwiwoyinsa a ƙasa. Ba zai iya furta cewa Hajiya ta mutu ba. Juma'a da ta fita da gudu tana kiran masu aikin gida maza tana cewa su zo ba lafiya sun samu Shamaki yana kuka sosai ya durƙushe a ƙasa. Kafin minti 30 gidan Hajiya ya cika da ahalinta, ba wanda ke iya rarrashin wani a cikin 'ya'yanta, kowa yana riƙe da takardar wasiyar da ta bar musu. Maman Umar ita ce mai ƙarfin halin bin hanyoyin da za su samu tabbacin halin da ake ciki. Ni kuwa ina nan ban yi barci ba. In ma ya ɗan sace ni kaɗan sai na farka sai na kira sunanta sai ta amsa. Ƙarshe na tashi na yi alwala zan tada sallah sai na murta tana cewa lokacin sallah yayi ne. Na ce a ina son in yi sallah in faɗa wa Allah ya baki lafiya da nisan kwana. Ta ya fito ni da hannu ta ce na je, ta ce zan sake neman alfarma. Na ce to. Ta ce dan Allah in Shamaki yayi miki laifi, dan Allah in zaki masa hukunci ki tausaya ki tuna da ni ki yi masa rangwame. Hawaye suka sauko mata. Na ce Hajiya na fahimci ƙaunarki da Shamaki, insha Allah zai baki sauƙi. Ta ce ki je ki yi sallah ki roƙa min sassauci a gurin Allah. Na juya na tada sallah zuwa yanzu bana iya kuka sai dai suyar zuciya. Na kasa ci ko ruwa na kurɓa sai in ji ɗaci. Lokacin da na idar bacci ya ɗauke ta domin ina jin numfashinta da ƙarfi ya koma. Na ji daɗi bacci ya ɗauke ta. Da safe likita ya shigo muka gaisa ya tambayi jiki lokacin ya nufi gurinta. Sai na ga ya firgita, ya ɗauko jakar da ya zo da ita, ya buɗe ya ciro wata allura ya haɗa ya yi mata, ya ɗaga wayarsa ya kira yana Indiyanci. Ba jimawa kuma sai na ji motar asibiti. Haka muka tafi asibitin ina jin zuciyata kamar ta faɗo ƙasa. Likitoci suna ta kai kawo an hana ni shiga ɗakin amma ina kallon windo. Cikin dare Hajiya rai yayi halinsa. Ashe bacci da nake zaton ta yi ta shigo doguwar suma ne. Likitan ya maida ni wannan gidan ya faɗa min za su adana gawar Hajiya sannan zai kira lambar da Hajiya ta bashi ta ce ya kira in ta cika a kira a sanar musu.
Cikin wannan jimamin aka kira Shamaki aka sanar da shi rasuwar Hajiya. Tafiyar ba shiri ta tashi, da haka Shamaki da mazan yayin shi guda biyu da sauran yayin shi guda biyu suka tafi domin taho da gawar Hajiya. Gidan likitan ya kai ni domin ba zan iya zama a wannan ƙaton gidan ba. Na kasa ci, na kasa sha, kuma na kasa kuka. Ajiyar zuciya kawai nake yi. Iyalan likitan suna ta faman lallashi na duk da bana jin yaren su. Dole likitan ya ɗaura min ruwa saboda na ƙi cin komai. Shamaki kawai nake son gani. Bacci ya fara fisgata sai na ji ana dafa goshina. Da sauri na buɗe ido, Shamaki ne yana tsaye. Na tashi da sauri ina kallon shi kamar wadda na warke makanta, duk ya fita a hayyacin shi. Zan yi kuka sai na tuna da muryar Hajiya kamar a lokacin tana faɗin, "Na baki amanar Shamaki." Na buɗe baki zan yi magana sai kuka ya kubce min. Ya zauna a bakin gadon bai iya furta komai ba. Na ce, "Shamaki, mun rasa Hajiya." Ya ɗaga kai da ƙyar ya furta, "Taso mu je." Mun yi sallama da iyalan likita. Ya rako mu har mota. Ashe sun je sun kwaso kayanmu a wannan gida. Lagos muka sauka, daga nan muka wuce Kano. Na ga dauriyar Shamaki duk da ko magana baya iyawa sai dai da kai. Dama an yi mata wanka tun a can, na ba su duk wani abu da ta ba da a yi mata amfani da shi, kuma sun yi. Gidan ya yi cikar ƙwari dam da jama'a. Haka muka iso, muna shigowa falon Hajiya aka ajiye ta. Na zauna ina kallon yadda yaranta suke zuwa suna yi mata addu'a. Na ƙara tabbatarwa duniya zancen banza ne, da kuɗi ko ƙauna ko danganta ko sanayya suna hana mutuwa, da ba za a fita da Hajiya daga wannan hamshakin falon nata ba. Haka suka gama yi mata addu'a aka fita da ita. ‘Ya'yanta suna ji suna gani. Maman Nana har su ma ta yi, Maman Iman ta tada aljanu, amma haka aka tafi da ita. Umma na suna gidansu da su Umman Amina, Abba da Abban Zuro duk da su aka yi jana'iza. Sun dawo daga makabarta suka kira ni, muna gaisawa su suna min ta'aziyya. Aka ce ga Shamaki can an yi asibiti da shi, ya ƙi tasowa daga gaban kabarin Hajiya. Da aka kamo shi sai ya zube a sume. Da sauri na ce, wani asibitin aka kai shi? Sai aka ce wai in yi haƙuri maza su je. Na ce a'a, ni sai na je. Maman Umar ta ɗauke ni a mota muka tafi. Yana kwance a gadon tamkar mai bacci. Na ce, Maman Umar ya farfaɗo ne? Ta ce eh, bacci yake yi. Na ce zan jira ya farka. Ta ce in zo mu je, akwai su baban Umar a nan ɗin. In ya farka sai a dawo da ni. Na ce ku yi haƙuri, ba taurin kai zan muku ba, ku bar ni. Na soma kuka ina faɗin Hajiya ta bani amanar shi. Ta maimaita min har a kalamanta na ƙarshe tsakanina da ita. Dole suka bar ni suka tafi. Kamar awa ɗaya sai ya yi miƙa da salati ya farka, sai kuma ya miƙe zaune da sauri yana kallo na. Ya kalli ɗakin ya ce, "Baby, da gaske ne Hajiya ta rasu?" Na ce, "Shamaki, mu yi haƙuri. Hajiya ta yi kyakkyawan ƙarshe kuma ta tafi tana sa muku albarka. Ba ta buƙatar komai sai addu'ar mu, ka kwantar da hankali. Muna yi mata kyakkyawan zato." Ya ce, "Ni fa baby abin da ya bani mamaki, Hajiya lafiya lau take sai ɗan zazzaɓi, dama ba ke ta kai ba kamar da yadda muka zata." Na ce haka muke kallo. Ashe Hajiya tana ɗauke da ciwon kansa tsawon lokaci. Ta faɗa min cewa tun a lokacin haihuwarka, kuma ta faɗa min shekaru 5 baya likitoci suka gano cewa ba za ta wuce wannan lokacin ba. Ya soma girgiza kai, hawaye suna zuba, ya ce, "Amma me yasa Hajiya za ta ɓoye min wannan magana?" Na ce na gamsu da dalilin Hajiya ta ce in ta gaya muku ba za ku rayu cikin farin ciki ba, za ku rayu a cikin damuwa da fargaba da lissafi. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Allah sarki Hajiya ta, shikenan mun rabu. Allah ya saka ta a dausayin rahama. Baby, ina ganin fa na gama farin ciki a duniya." Ya sake fashewa da kuka. To a haka likita ya same mu, Shamaki ya ce za mu tafi tun da shi ba wai maganin damuwar shi zai samu a wannan asibitin ba. Likita ya kaɗa ya raya aka Shamaki ya kwana a ƙara duba shi, amma Shamaki ya ƙi. Gashi ba mota da za mu tafi, ba wanda ya zo da waya cikin mu. Sai likitan ne ya kai mu gida. Haka aka ci gaba da zaman makoki. Na tausaya wa Azima, ga tsohon ciki, ga tashin hankalin rashin Hajiya. Aka yi addu'ar uku aka watse. Kullum Shamaki a kabarin Hajiya yake yini kamar mahaukaci, sai an kamo shi an sako a mota. Abinci kuwa sai na matsawa Shamaki yake iya kurɓar ɗan shayi ko ƴar fura. Ya ce shi fa ba zai iya ci gaba da zaman a wannan gidan ba, matsawar dai ba Hajiya ce a cikin shi ba. Dole na sa an ɗauke kujerar Hajiya an kai ta ɗakin ta. A daddafe aka yi bakwai, ya sa aka yi fenti a gidan sa da sake da ɗaki rafinan Ya ce can za mu koma. Duk ya birkice, kasuwa ma baya fita. Wa in ya dawo wa zai taya shi lissafi? Na ce masa ni ce. Ya ce to yaya nake gani game da Azima in za ta zauna da mu? Na ce kar mu yi gaban kanmu, ka kira maman Umar, ka kira duk sauran yayyinka, mu zauna a kira Azima a ji ra'ayinta. Ya ce shikenan, tun da Hajiya ta ce kuma in yi shawara da ke mu tattauna, ai duk yadda kika ce haka zan yi. Aka kira su muka zauna gaba ɗayan mu, aka kira ta. Jikinta ya sanyi, ta ce ta fi son mu zauna tare, kowa ya ji daɗin hakan. Maman Iman ta ce Allah sarki Hajiya ta, yanzu shikenan haka gidan zai ci gaba da zama, tarihin gidan ya shafe. Shamaki ya ce za a samu ko a dangi a ba wasu aro su zauna, matsawar ina gidan nan har in mutu zan rayu a cikin tashin hankali. Aka sa ranar tarewar mu sati 2 da rasuwar Hajiya. Jamila da Zura sun zo mana a ranar tarewar. Shi ma dai gida babba ne, kowace da gefenta, shi ma da nasa. A nawa gefen na fidda ɗakin su Mima da Rahim mai kula da su. Su ta bawa da Juma ɗakin su yana kusa da babban kicin. Haka muka dawo wata sabuwar rayuwa mara kan gado. Abubuwa duk sun dagule mana, sun canja. Tun masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.